Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce gwamnatinsa ta soke guraben ayyuka 10,000 da tsohuwar gwamnatin Nyesom Wike ta ɗauka. Ma'aikatan su 10,000 tsohon gwamnan Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike shi ya ɗauke su aiki. Sai dai gwamna Fubara a wata ganawarsa da masu ruwa da tsaki a birnin Fatakwal ya ce a yanzu za a sake sabon ɗaukar ma'aikata. Rahotanni sun ce tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kafin barinsa kujerar gwamna ya ba da damar ɗaukar matasa 10,000 aiki da niyyar cike giɓin guraben ayyukan da ake da su a jihar. Sai dai gwamna Fubara ya ce da aka ɗauki ma'aikatan ba a bi ƙa'ida ba. Gwamnan ya ce da suka yi duba na tsanaki ga sunayen waɗanda aka ɗauka daga ƙananan hukumomi 23 na jihar, sai suka fahimci cewa mutane ne da aka ɗauka aiki a saboda dalilin irin na siyasa. Kuma ya ce dukansu sun fice shekarun ɗaukar aikin gwamnati. A don haka ya ce a halin yanzu za a ɗauki ma'aikata don goben jihar ta yi kyau. Majalisar Wakilai ta yi watsi da neman amincewa da dokar komawa mulkin shiya-shiya a Najeriya. Dokar da ke neman a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 kwaskwarima ta dawo da sabuwar dokar shekara ta 2024. Wasu daga cikin 'yan majalisar wakilan sun nemi a koma kan tsarin mulkin shiya-shiya. Wata takarda da ke ɗauke da dokar a wacce take yawo a shafukan sada zumunta. Majalisar ta gano cewa wani mutum ne mai suna Dr. Akin ne ya rubuta wannan, wanda kuma ba ɗan majalisar wakilai ba ne ko ɗan majalisar dattawa. A inda yake ƙarin haske, mai magana da yawun majalisar Akin Rotimi ya ce kwamitocin haɗin gwiwa na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan na majalisar sun tabbatar da cewa babu wannan magana a halin yanzu.